Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauran, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shine zamu gabatar muku a wannan mako. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako, kada ku manta, a mako wanda ya gabata mun yi muku shi na dangance da al'adunmu suna neman taɓarɓare mana na 'yan uwan Hausa ko kuma in ce musulmai. Idan kuka lura, a zamanin da muke ciki yanzu, harkar aure ta kasance abu sai ga ana biki, ango da amarya an fito a fili ana raye-raye, ana sumbata juna, wanda kuma ya saba ma addinin Musulunci, wanda kuma ba tabi'unmu ne ba na 'ya'yan musulmi ko kuma 'ya'yan Hausawa. Shine suka zamto ruwan dare gama gari, su ne ake yi, shine kowa ya mai da maniya mafi yawa matasan mu na wannan lokaci. Sai kuma akwai babban bakon namu, ko kuma in ce dan uwanmu, abokinmu, abokin aikinmu na zamu taya shi murna aure insha Allah. Za ku ji magana da bakin mai ta daɗi insha Allah. Za mu kai muku shi, za mu tattauna da shi dangance da wannan murna tashi ta wannan mako insha Allah. Sai ku tarbe mu a cikin shirin ra'ayin matasan na wannan mako. To masu kallon mu, kamar yadda muka muku alƙawarin ango, za mu tattauna da shi ango Aminu mu, ko kuma in ce yayan mu, abokin aikin mu, shine gashi za mu tattauna da shi insha Allah. To sai amma kakin mu fara tattauna da kai, sai ka gabatar da kanka ga bakin masu kallon da saurari kenan. Nan akwai sababbin masu shigowa da musan ka da kai ba bako fuska bace a gaban al'umma.
Muhammad Ibrahim.
Muhammad Ibrahim. To malamin namu, kai ma sai gabatar da kanka bakin masu kallon da saurari kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle sunana Mamman Sani Abubakar.
Masha Allah. To zan wayo gare ka, angon namu na wannan mako ko? A angon namu, insha Allah zan tattauna ne dangance da irin taɓarɓare al'adunmu na Hausawa. Kamar idan ka lura yanzu, mafi yawa a wace bikin da ake sai ga ango da amarya sun fito gaban ɗimbin al'umma, ko kuma kaga ana ɗaukar bidiyo ana saboda suna sumbatan juna da sauransu, wanda abubuwa na sun saba ma addinin Musulunci, wanda ko kuma yace sun saba ma al'adunmu na Hausawa. Kuma a naka auren kuma sai ban ga an yi haka nan ba. To ko menene dalilin kana baka yi haka nan ba?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka san shi aure da albarkashi yake tahi.
Gaskiya ne.
Kuma albarkashi, ɗebe albarkashi kuma tun da farko Allah yake ɗauki albarka daga cikin aure.
Gaskiya ne.
Bala. Kuma amma aksarin da kake gani a yanzu, tun daga cikin al'umma zuwa ga yaran da ake haifa ma, dan saboda abin ba a zo da shi ta fuskan yadda ake so ba.
Gaskiya ne.
Ba yanda sunna ba ta faɗi za a yi shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma a lorke mu musulmi ne. To wannan albarkai ba wani abu bane ba. Ku wanda kuke cikin farin ciki da abin wannan, ka ku rashi ɗan ya rura muku kunne a fuskan wannan, har ku zo ku jaya ma kanku, Allah ya ɗauke albarka saman kan abin.
Gaskiya ne.
Ana cewa bariki ko kwa jin daɗi zamani mai bai kai zamani ba wanda zai huce wanda Umar da Abubakar wanda suka yi da Ali. To tun da su ba su yi ba, kenan duk wanda wasu suka yi, su ma ya al'adunsu ne haka nan kafiran.
Gaskiya ne.
Wanda suke yin wannan rayuwai.
Gaskiya ne.
Ko kuwa mu da muke cewa zan dan su a wayancan sun yi mu jin daɗi ne, ko kuwa mu muka yi su jin daɗi? Parce que mu addinin mu ya yi nasu daɗi.
Gaskiya ne.
Parce que mu Allah muka ce.
Gaskiya.
Ka gane? To su kuma ba su ma san ba ma wane ne Allah su ma.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Kuma addinin su bai kawo musu ba tsarkaka ba daga cikin yadda ake karamta mace da sauransu da wannan yadda za ku yi, Allah ya sa muku albarka daga cikin wannan. Mai duka da kake gani ana batun aure da wannan, so ne ake a zira wata zira'a daban ta musamman don ta yi kyau, amma ba mu yi shibka ba wadda ba ta da kyau ba.
Gaskiya ne. Wadda ba ta da kyau.
Kenan mu nemi Ubangiji Allah ya albarkaci abin wannan, shi shine addu'a'in mutane, ka gane me? Amma sauran wasu abubuwa da ake yi na bata wannan abubuwa da ake yi na bata, a fudo surar mace, a fudo surar To wannan
Sai ga ango suna sumbatan juna gaban bayyana al'umma, wanda ita amarya, kowa wanda ya san amarya san ta da kunya, amma sai ga amarya maimakon ta yi kunya, amma sai ga ta fito ita da kanta ke sumbatan mijin nata.
Diba, akwai ba batun amarya ba, Har da shi angon da zai zo ya zamna ya yi sumbacin matar shi a gaban idon al'umma, kuma ya fito ya nuna ma al'umma shi da kanshi baya da kunya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To in ni ce amare, wallahi daga ranar ba na auren shi.
Haka ne.
Don saboda ba zan yi raba wani abu ya huto daga jikin haƙarƙari na in gama da zira'a da shi. In ko amare ta nemi haka na, to kai kuma kakka yarda ka gama zira'a ka da wannan amare, ko nawa ka kashe, wanda ka yi haƙuri.
Ban tare numfashin Kamal Ibrahim, don mahi yawa akasari masu yin hakan dama sun riga sun san juna, kuma kafin a yi auren sai an fahimci juna ne, an ce za mu yi haka, za mu yi haka, dama sai an fahimci juna ne suke wannan abubuwa.
Eh, ka san ba fahimtar junan ba, ka san dan kwali ke jan hula.
Haka ne.
A kullum a bisa kan wannan al'amurka me ban mi dan san ransu kwa.
Gaskiya ne.
Kenan muna yi ne dan saboda addini.
Gaskiya.
Paske mu addini ne ake ma duka.
Gaskiya.
Kuma muna neman zira'a da za ta zo baya ta zama shiryayyar zira'a ce masu kyau, kamar ba kamar cikin halin da muke ciki ba yanzu. A cikin rayuwar da muke ciki ta yanzu, zamani komi ya riga ya canza.
Wannan haka yake.
Kana gani ba yanzu yara babu tarbiyya, wani abin ne tun ba zira shi ba fuskan shari'a, fuskan gaskiya.
Yawwa, gaskiya ne.
Ka gane? To kuma albarka Allah ke ɗauke ta tun daga wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Da albazaranci da za a yi da kuɗaɗen, ka gane, ba muna keta ba ne ba da wanda za su samu ba, a'a.
Yawwa, gaskiya.
Albazaranci ne.
Gaskiya ne.
Ka gane? To tun da albazaranci shiga nan ma albarka ta fita.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ba za a nemo malamai su zo su yi wa'azi su musu huɗu ba, a'a.
Gaskiya.
Wannan makaɗa da sauransu su ne za su zo su samu alwanan su zo su a gina wata zira'a da wannan abu.
Gaskiya.
To a zira'a an fara kiɗa ta da kaɗe-kaɗe da rairayi da sauransu, to ya albarka take ciki?
An haɗa da batsa wanda bai dace ba, bai kamata a ce.
Bala Shi ne nake gaya maka. Kenan albarka babu ita, tunda mu albarka ce ake nema ga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Kenan bai kamata ba a ce mun huto muna nuna tsiraicin mu da sauransu a saman kan titi. Ka gane? Parce que ka kalli surar wata ɗiya mace ma haka haramun ne.
Haramun ne.
Haramun ne ka kalli mace haka ma tun guda maka surarta.
Gaskiya ne.
Bantana hata zo tana huɗu halshe.
To, gaban bainar jama'a, gaban duniya ma zan ce.
A gaban uwa da uba mana.
To.
Waƙa ga har uwa ko da uba za su su taba musu.
Yau har da su mana murna suke.
To su kuma wannan yaren su wannan ne su Kirista da sauransu da Yahudawa, kuma yanzu su shine za ku ɗauko ku kama mana.
Kawo mana su cikin.
Bai yi mana.
Gaskiya bai ba.
Bai yi. Wannan abin da muke so a kawo malamai su shigo cikin wannan karni da muke shiga, don Allah mu duka babu wanda zai ci yare na malami a yau.
Gaskiya ne.
Ka gane? Abin da suke faɗi duka aksarin jama'a suna amfani da shi, mai masu hoto su ƙara ma mutane wa'azi, ka gane? A ƙara faɗar kawar da sauran al'umma da sauran wanda suke yin wannan abun.
Gaskiya ne.
Masu yi, wanda za su yi nan gaba, wanda suka yi, su nemi tuba wajen Ubangiji.
Akwai masu sha'awa abin yana burge su.
Masu yi, wanda suka yi, Allah su gaugauta tuba, su nemi Ubangiji Allah ya albarkaci abinsu. Me kuma wanda za su yi gaba su kiyaye wannan abu ba mai kyau ba ne ba.
Gaskiya ne.
Voilà, to kaji bakin abin da zan iya faɗi.
To Mun ji ta bakin ka, Malam Ibrahim. Za mu wayo a malamin namu na wannan mako, Muhammad Sani Abubakar. To kaji dai tattauna da muka yi da Malam Ibrahim ta dangance da auratayyar aka yanzu, wanda abin ya zamto ruwan dare gama gari ko kuma gama duniya baki ɗaya. Sai ga 'ya'yan Hausawa yanzu sun ɗauko al'adun Tura, sun yadda al'adun Hausawa, ko kuma in ce sun yadda al'adun Musulunci, sun ɗauki ɗabi'un Kiristoci ko Yahudawa. Sukan sai ga ango da amarya sun fito gaban bainar duniya gaba ɗaya ma, gaban iyayensu ma, suna sumbatan juna, wanda ya subhanallah, wanda ya saba ma addinin su. To me zaka ce a matsayinka na malamin wannan mako?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan mu a wannan zama da muke yi. Lalle haka ne, na ji bayani na ango, kuma masha Allah haka nake so in ga ango ya fahimci yadda sunna take.
Gaskiya.
Shi abin da ke mafarin kawo wannan matsala wadda zaka ga jama'a idan suka yi aure suna irin waɗannan bidiyo'i da abin da bai kamata ba. Tun farko auren an gina shi ne babu manufa ta addini. To shi kuma aure ya kamata a ce idan za a yi aure an yi shi ne da manufa ta addini.
Gaskiya ne.
Kinan kasancewa lalle kai armen da za ka yi ibada ce, kuma sunna ce za ka raya, kuma Allah shi ne ce a yi auren.
Gaskiya.
Amma Ka san mafi aksari matasan, musamman matasa, waɗansu suna arme ne kawai su dai sun ji ana yi, ko kuma za ka ji ai ni na ga wani aboki na ya arme, ni ma zan yi. Kenan kaga wannan dole a samu matsaloli cikin zamantakewa aure, saboda yawanci addinin ma ba kowa ke dibin mace da zai aura ba, shi dibi wadda ta dace ko kuma mai addini. Kenan kaga shi aure kana so, ana so ka samu mai addini tun farko kafin kai kanka ka yi shi da manufa ta addini ne, cewa za ka kare addinin ka da mutuncinka.
Gaskiya ne.
Domin idan ban mance ba, akwai shawarar Sheikh Malami Sheikh Ibrahim Daurawa hafizahullahu, yana cewa shawarar shi yana cewa ina baka shawara idan za ka yi aure, ka aure mai addini. Wadda ita idan ita ce mai addini ce wadda ba za ta kosa da kai ba, kai ma ba za ka kosa da ita ba. Kinan idan aka gina abun da manufa ta addini, to insha Allah za ka ga abun yayi mahimmanci. Kuma duk wanda kaga yana ya arbe a tahi a je fati baina jama'a, a yi fati yana sumbatar amarya gaban jama'a, to wannan yana daga cikin dayusi kenan, dawisi wanda yusi wanda bai da kishi.
Gaskiya ne.
Kenan wanda bai da kishi kuma ka san akwai matsala kenan. Kuma da ka kasance cikin duyusi kenan, wa iyazu billah, kenan wannan matsala ce babba. Shi duyusi shina da matsala domin aljanna ma ba zai shiga a ciki ba.
Subhanallah.
Kenan da haka qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasatun la yadkhuluna aljanna wa la yanzuruna Allah ilaihim yawm alqiyamah.
Allahu akbar.
Mutum uku ba su shiga aljanna kuma Allah ba zai dibe su ba a ranar kiyama. Uququl walidai, mai saba ma uwayen sha, wal mar'atu mutabarrijat, da mata wadda take lalahita, ka gane, wal diyusi, da kuma diyusi wanda bai da kishi. Kenan wanda bai da kishi na matarsa, wannan ba zai shiga aljanna ba. Kenan duk wanda kaga hito bai na jama'a yayi biki yana sumbatar matarsa, wannan gaskiya bai da kishi kuma bai da aqida wadda ta kamata. Wannan idan farin ciki ne kake yi na arme, ba haka ake nuna farin ciki ba. Domin afdalun nawa'il shukru lillah, kenan yana ga abin da yafi falala na godiya ga Allah shine aksar min zikrillah, kenan ka yawaita ambato Allah idan Allah ya maka ni'ima. Kenan shine yafi muhimmanci, ba ka zo bayyana jama'a ba ka kana yadda kake so, kana nuna ma jama'a cewa kai lalle ka yi arme, ko kuma kana ganin kamar kai kana cikin farin ciki ne. Wannan kenan kaga ba abu ne mai ma'ana ba. Kuma Annabi walima ya ce ayi idan ka yi arme, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa innahu la budda lil urus min walimati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle ne babu laifi ga ango shi walima. Kenan walima ita Annabi yayi umarni da ayi. Kenan ita ce yayi umarni da cewa duk wanda yayi arme, idan matsayar musulmi yake, kenan yayi walima. Shine abu mai mahimmanci wadda kuma sunna ta zo da ita. Kenan da haka yana da kyau mu kasance mu riƙi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi armen ga mu san cewa kuma Allah ne ya yi muna ni'ima ce daga cikin Allah, ni'imar da Allah ya ma mutane. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa min ayatihi, daga cikin ayoyin shi, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa daga cikin ayoyin shi ya halitta daga gare ku mataye. Azwajan waja'ala azwajan taskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa akan su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya tsakaninku wata soyayya da kuma jin kai. Kenan ni'ima ce ta Allah shi arme da ka gani. Kenan ya kamata mutum kasancewa lalle Allah ya maka ni'ima, kuma ka gode ma Allah, ba ka zo ka kana yadda ya kamata ba, kuma kada nuna ma duniya cewa lalle kai baka da kunya, domin wannan yana daga cikin rashin kunya.
Rashin kunya ne.
Kuma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhaya'u min al-iman. Kenan ita kunya tana daga cikin imani. Kenan yana da kyau mutum ya kasance mai kunya, mace da namiji duka su kasance mai kunya. Idan kai la'akari da lokacin jahiliya, mutum idan zai arme ana dibin ne asalin shi, nasabar shi, dan wani gida ne, dan wani gida ne. To lokacin da musulunci ya zo, ana dibi wani iri addini mutum ake dibi lokacin musulunci, magabata na ƙwarai na da. To amma yanzu ana dibin mutum menene Dukiyarsa, dukiyar mutum ake diba.
Haka ne.
Da macen da namiji duka su ne ake diba. Kenan kaga wannan za a ce wannan zamani, wa iyazu billahi, Allah ya sa mu gane dai. Shine kenan jan hankali na kenan ga matasa, idan za su yi arme, yana da kyau mutum ka sa manufa ta addini a cikin armen da za ka yi, dan shi ne ya fi muhimmanci. Kuma sannan za ka ga albarka ta shiga a cikin zamantakewar taka ta arme, domin shi arme ni'ima ce babba. Domin Ibn Qayyim rahimahullah yana cewa wa min ni'mati zawaj an takhruj min salbika zurriyatan ta'budullah. Kina kaga daga cikin ni'ima ta arme za ka fitar daga cikin tsatsonka zuriya, kenan ɗiya waɗanda za su bauta ma Allah. Kenan kaga wannan ita ce ni'ima. Kenan ya kamata a ce ka kiyaye kuma ka yi yadda Annabi ya yi umarni da yadda Allah Subhanahu Wataala ya ce a yi a cikin al'amarin aure, domin ba harka ce ta wasa ba, kuma za ka yi addini ne. Kenan ibada ce shi arme, ba wai kawai dan na ga wani yana ba ko kawai dan dai in biya buƙata ta halas. To wannan gaskiya shi ke sa ana samun saɓani daga cikin zamantakewa ta arme. Kenan da haka Allah ya samu dace kuma ya sa mu yi makan mu tunani da cewa mu san cewa musulmi muke. Bai kamata muna biye ma Yahudawa da Nasaru ba, kuma muna biyan al'adunsu, saboda kada mu kasance waɗanda za mu kasance nun duniya mun ɓata ayyukanmu. Kenan kuma a matsayinmu na musulmi, a ce matsayinka na musulmi a ce ka mutu kuma ka shiga wuta, wannan gaskiya abin kunya ne gare mu. Kenan yana kamata mu kiyaye, mu kiyaye kuma mu tsare kanmu. Kuma kai ango, ko in ce wanda ya yi arme, ka san da cewa lalle matan nan iyalinka ce ka arma, kuma tun daga nan iyalinka tana da haƙƙi ka tsare ta daga shiga wuta. Domin Allah Subhanahu Wataala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Lalle ne ya ku waɗanda ku imani, ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. Kenan wanda kaga ya fito yana sumbatan mace, kenan kaga wannan da wuya shi aza ta turba ta addini wadda za a tsira gobe lahira, gobe kiyama a shiga aljanna. Kenan yana da kyau tun yanzu mutum idan ka yi arme, tun tashin farko ka nuna kai lalle ka yi armen nan na domin ibada. Kenan shi bayani na akan waɗanda ke niyyar arme, matasa, musamman mu matasa.
Gaskiya ne, mun ji bakin ka malamin mu. To zan sake dawowa gare ka angon namu Malam Ibrahim, wani irin shawara ko kuma kana da ƙarin wani bayani wanda za ka yi dangance da irin al'umma masu aiwatar wannan ko kuma masu sha'awar su yi?
Shawara shine Allah ya shirya da su, Allah ba da zuri'a tayyiba.
Amin summa amin.
Shi kadai ne za mu iya faɗi daga cikin wannan. Ubangiji Allah albarkaci duka ma'aurata.
Ma'auratan.
Allah ba su zuri'a tayyiba.
Gaskiya.
Wala shi kadai ne muke buƙata.
Sai kuma dangance da irin waɗanda suna sha'awa, kasa akwai wasu abin yana ba su sha'awa, su Allah Allah suke su ga lokacin auren nasu yayi, ba don kuma don su yi irin wannan abun.
Baka ji na ce baka Allah shirye su ba?
Haka ne.
To Allah sa shirye su, Allah shirye su, su fahimta menene gaskiya take wannan, tunda baka da wata magana da zaka yi mutumin da ya riga ya yi zurfi fuskan wannan abun sai dai.
Kasa idan ka ce Allah shirya, ma'ana wanda ya aiwatar kenan shine ake cewa Allah, amma wanda ke sha'awar shi kenan shine zaka iya.
Allah shirye shi ya daina, Allah shirye shi ya daina, tunda ka san kalma ɗaya lokaci amma yanda zaka ja ta yana da yawa, amma abin da nake yahi mafi wannan a'la, tunda hannunka ne fada cikin kaya, yanda zaka janye sai dai a hankali da dabara. Ni baka da wata magana sai dai ka ce Allah shirye wannan zuri'a, Allah shirye mu mu duka gabaki ɗaya.
Haka ne, haka ne. Gaskiya ne.
Kuma Allah sa mu ga mu duka gidan aljanna. Shine dai ake yi ma.
Gaskiya.
Mai amma wannan tabi'a ba mai kyau bace ba. Kuma yanda malami ya faɗi da farko, to ai kuma mutumin ya ji.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kuma tun kafin a haihe shi uwayen shi da kakannin shi haka suka yi tashi da wannan kenan.
Wannan haka yake.
Shi kadai ne zan iya faɗi. Masalama.
Ok, to ma kana da malamin na maka da shawara da zaka sake bayarwa?
To dai yanzu shawara ta ga ango da ya ci gaba da haƙuri. Shi al'amari na rayuwa sai da haƙuri.
Gaskiya ne.
Zamantakewa tana son haƙuri da juriya da kuma kiyaye dokokin Allah da kuma haƙƙin iyali. Don shi abu ne mai mahimmanci, kuma ya san da cewa arme abu ne mai mahimmanci wanda kuma shi ne cikar addinin mutum.
Gaskiya ne.
Kenan don haka Annabi ya ce kenan da haka idan ka yi arme, iza zawwata abdu faqad istakmala nisfal din. Kenan idan bawa ya arme, sannan ne kadai Rabin addinin sai cika. Sai Annabi ya ce falyattaqullaha fi ma baqiya, kenan ya ji tsoron Allah abin da zai biyo baya. Kenan yana da kyau mutum shi kiyaye haƙƙin iyali, kuma ya kasance mai haƙuri, domin haƙuri shine tushen zaman rayuwa. Kenan da haka ina ma ango addu'a, barakallahu laka wa baraka ilaika wa jama'a bainakuma fi khair, insha Allah. Shine kawai addu'a ta. Allah ya sa barka a cikin wannan armi.
Amin, amin.
Allah ya sa barka, Allah ya ba da zaman
Angon namu kenan, sai ka yi sallama da masu kallon mu da saurari kenan, kai ban kwana da su na kai ma malamin namu na wannan mako.
Bye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka muka kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu wani mako mai zuwa idan mai rai ya kai mu. A madadin abokan aiki na sun tallafa min muka gabatar da wannan shiri, ni Sha'ibu Muhammad nake muku assalama, mu huta lafiya.